Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Bismillah, da sunan Allah zan fara yin yabo ga shugaba. Tsalle jalala kalan ka salati mai yawa ga almujtafa. Ya ilahi, ka bani basira a yaban shugaba, dan isar bayansa isassu jikoki ga almujtafa.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Masu shatin jani mai biyayya ga manzan Allah, da Shehu Abdulkadir mai nuni abi aminullah, da Shehu Barhama gausun zamani mai yabo ga Rasulullah, da Shehu Ali Harazimi mai nuni abi shugaba.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Annabi kawa Allah yaƙi a ko'ina an ji ka, ka kashe dukkan mukiya, shugaba suna bayanka, babu wanda zai tunkare ka, kai kaɗai ake tsoronka, mikiya suna shayanka, dole ne a barma ya
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Menene ba kai wa Allah ba, mun zali mai tarin girma, kayi mai dukkan bauta, adali mai hidima, ba wanda zai gaya ma bin Allah kai har bauta ma, kai kaɗai kake kallon Allah, annabi ba kai wasa ba.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Ai ba wanda ka ba dama ya kalle ka sai manzo na, shi kadai yake kallon ka a rayuwa. Ya Ubangiji na, in ka bi manzan Allah nan za ka gane Allah na, shi ba abin wasa ba, dan ba abin wasa ba.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Mai ado daga Allah rabba, annabi abin neman kowa, kai ne ka gano Allah duk cikin halitta ba kowa. Laka bai wa ma'aiki sirrikan da ba mai ganowa, saboda ya ma bauta ga biyayya abin duba.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Shi zubin halittar tashi ya adali daban take da ta kowa. Kai kana ganin manzan Allah shi baya rainawa, Allah ne ya tsara shi daki daki ba abun kushewa. Na yi gaisuwa manzan Allah almajidda ba.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Kayi yaƙi da azzalimai shugaba, da ramka zauna nan an yi jifa an same ka, kayi yafiya take a nan dan Ba su san waye kai ba, da daga ranar shi kenan shugaba. Ka ce a jira, an jira, ba a yi komai ba.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Rayuwar da ba Annabi Muhammadu an tafi, an wuce, kuma an lalace, an zauce, an tafi. Dole a bi ka Muhammadu, a sallama mako a tafi. Kai Allah ya ɗaukaka, Annabi ka zama jagaba.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Cikin halittar Allah ma'aiki duk kafi mu, saboda ma alfarmaka Annabi mu aka yi mu. Da babu kai manzan Allah, da wa yake zancen mu? Kai kadai nake ƙauna Annabi mai kaudar da fargaba.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
In an zo kabari na shugaba, ka ce na san ka. In kamun haka na huta, na samu alfarmaka shugaba. Hasken kabari na ko da yaushe yana hannunka. Lamunce manzan Allah, banda kowa in ba kai ba.
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
Ya shugaba, ba dan ni ba dan isar sirrinka. Ya shugaba, ba dan ni ba dan isar alfarmaka. Ya shugaba, ba dan ni ba dan darajar iyalanka, ma'ana Ahlul Baiti masu nuni a bayanka. Ka kira mamaci ya amsa dan isa irin taka. Ka kira bishiya ta taso don ta nuna alfarmaka. Ka yaɗa saƙon Allah a ko'ina duk an san ka. Gabas da yamma, kudu da arewa, ko'ina duk an san ka. Ka dasa dabino an ci dan isa irin taka. Ba ka tsalle dan tsallaka rami dan cikar matsayinka. Yacce kake kallo ta gaba, haka kake kallon bayanka. Mai makaman nan Mahmud, ba makami irin naka. Allah ya ba da makami amma ba irin naka. Kai kaɗai yake kallo Annabi, babu kowa a gaban kawa ya kai ka manzan Allah. Wane ne zai kai ka?
Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.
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 Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba. Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba. Katimul anbiya'i, annabi ka zamo shugaba.